Kaɗan daga cikin shirin Sajjina kashi na 7. A Indiya, Ramlat, 'yar gidan Mahi al'ummar ɗan gaske gwamna, ta fara karatu, sannan kuma ta haɗu wato ainihin da Victoria, wadda Brigadier Ɗangogo ya tura mata a matsayin ƙawa, sannan kuma ta mamaye ta a gare shi. Sai dai Ramlat ta yi ƙawa wata baturiya mutuniyar Ingila, wato Ellen, wadda daga ƙarshe ta tabbata cewa Ellen ɗin mahaifinta take wa aiki, mai girman Mahi al'ummar ɗan gaske gwamnan Najeriya. Su duka biyun kowa yana shirin fuskantar ɗan uwansa akan zance guda ɗaya, wato Ramlat. A ɓangaren Abdallah kuwa, ya tsere wa kamun da sojoji suke neman yi masa, ya samu kansa a daji a cikin wani ƙauye da ke tsakanin dutse mai ban mamaki, inda ya haɗu da wata budurwa Amira, wadda suke raye a cikin wani ƙauye da ke ɗauke da zakuna da abubuwan al'ajabi da mamaki. Amiran ta ba shi labarin sanadiyyar zuwan su wannan daji da yadda Brigadier Ɗan Goggo ya ja aka fatattake su daga cikin ƙauye su, aka karkashe na kashewa, aka kama na kama. Hakan yana da alaƙa da wani sinadarin zinari ko kuma gwal shuɗi da suke haƙa wanda ke buƙatar su bashi, wanda rashin bashi shi ja musu wannan matsala. Shahida kuwa, ma'aikaciyar lafiya wacce ta tafi zuwa Kaduna da ita ƙawayenta wadda suka haɗu da farmaki na 'yan ta'adda a jirgin ƙasa, ta samu nasara ta tsere wannan farmaki a wannan dare, sannan kuma ta salalo akan dutse yayin da ta samu kanta a wani ƙauye da ke cikin tsakanin duwatsu a ƙungurmin wannan daji na ihunka banza, wanda a cikinsa ne waɗannan 'yan ta'adda babura, wato Fulani mutanen Jambola, suka kaka gida. Ta samu kanta a wani ƙauye, sai dai ta yi rashin sa'a, ashe ƙauyen ma ƙauyensu ne, sannan gidan da aka soke ta ma gidansu ne, da aka ta yi gudun gara ta tadda zago. A Babila kuwa, Samaratu ta samu nasarar kubuto da Daniela, sannan sun ɗauko hanya domin dawowa cikin wannan babban birni na Babila domin ta dawo da shi ga Sajina. An yi rashin sa'a, sun shigo ta wata masarauta ta birrai, inda birran suka danƙe su, suka kama su, sannan kuma suka raba Samarata da Daniela. Tun daga lokacin bata ƙara ganin sa ba. Daga baya sai ta tunani, ta kirawo Mikiya ta musamman, ta ba ta sako akan ta je ta gaya wa Sajina halin da ake ciki. Mikiya ta taso ta zo ta samu Sajina a filin daga, sannan kuma ta yi mata bayani cewa an kama Samarata a wannan masarauta ta birai. Tafiya ce ta kwana 4 daga masarautar Sajina zuwa wannan masarauta ta waɗannan birai. Kindara kuwa a ɓangaren ta tana can ƙarƙashin masarautar Medusa, sarauniya mai kan macizai, wacce ta kama Kindara, sannan kuma ta girke ta, sannan ta dakwanta a cikin wannan masarauta ta tsafi. Ta yi rantsuwa, sannan kuma ta yi mata alƙawarin sai da ta jarraba har guda shida sannan za ta iya bata dama ta koma gida. Sannan kuma ta yi mata alƙawarin muddin ba ta tsallake wannan jarraba ba, to ko gunki za ta mai ita a cikin wannan masarauta. Kindaran ta gwada jaraba guda ɗaya yayin da ta sato wani fure a cikin wani gidan lambu wanda wani garmaƙeƙen dodo yake gadi. Sannan kuma an gaya mata jaraba ta biyu za ta sato kwai daga cikin manya-manyan kwayakwai na wani janjegare da yake kiwon su a ƙarƙashin wata majami'a wadda ba wanda yake zuwa wannan waje sai wanda kwanan sai ƙare. A ƙarshen shirin kuma mun nuna Katankalisi da kansa ya ɗauko rundunar yaƙi, ya fito da dakarun aljanu mataki-mataki, gungu-gungu, sannan rundunar ya kawo farmaki zuwa masarautar Bokanya Marishka, wanda Marishkan ita ce sanadiyar dukkanin wannan yaƙi da ake a wannan masarauta, domin ita ce ta mai da Katankalisu wannan aljani da yake zama wanda ake targima akan wannan tsari. Sai dai kafin a yaƙin, Bokanya Marishkan sun zauna da Katankalisi akan teburin shawara ko za a janye akan wannan yaƙi. Katankalisi ya nuna cewa ba gudu babu ja da ba, dole sai an yi wannan yaƙi, sai ya kashe Marishka, sai ya mamaye ta domin ya samu dama ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda yake da buƙata. Sarauniya Sajjina kashi na 8. Wayewar gari ke da wuya take a wajen Sarauniya Sajjina, bayan karɓar wannan sako da ta daga wajen Mikiya, ta tura aka kira mata baƙin namiji. Baƙin namiji shine shugaban kwamandan rundunar soja na ɗaya wanda suke ƙarƙashin umarni da kuma kulawar Sajjina. Ta ce, na kira ka ne saboda na baka umarni ka ɗebi dakarun sojoji 10,000, ku tafi ku je ku kai farmaki wannan masarauta ta waɗannan birai, ku karkashe su, ku kama su, in san samu ne ka kama sarkin su, sannan kuma ka taho da ƙawata Samaratu da masoyina Daniela da ke cikin wannan gari. Ya ce an gama ranke daɗe, kuma zan yi wannan aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci Sarauniya Sajjina ta ba da umarni aka kawo mata abin hawanta, yayin da saƙo ya zo mata akan cewa mahaifiyarta Sarauniya Kai Zana tana ci a kwance ba ta da lafiya. Take ta hau abin hawan nata kai tsaye ta nufi cikin wannan masarauta Babila. Ta shigo ta ƙofar baya, kafin ta zo ta na jami'an tsaro an yi layi an shirya tsaf ana jiran tare Sarauniya Sajjina a cikin wannan gari. Tun shigo ta cikin wannan gari al'ummomi suke taranta, suke Durƙusa suke gaishe ta, sannan kuma suke jinjina a gare ta, kasancewa ga ta 'yar sarauniya, ga ta 'yar sarki, sannan kuma ga ta sarauniya, ga ta jaruma a cikin wannan gari na Babila, sannan kuma ba ta jin tsoro ko gudun dukkanin wani abu da zai je ya zo wanda ke da alaƙa da yaƙi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta wuce farfajiya cikin wannan masarauta, yayin da ta kutsa kai kai tsaye zuwa doguwar baranda wadda har za ta ta kai tsaye da inda ɗakin da mahaifiyarta take, wato sarauniya Kaizarana. Sarauniya Kaizarana tana kwance akan gado, an sa mata abu da ke da alaƙa da magani a ƙirjinta. Hakan yana da alaƙa da kibiya aka harbe ta a ƙirji wadda ta so ta ji mata rauni, sai dai raunin bai ratsa zuciyarta ba. An samu an yi ƙoƙari an mata maganin wannan matsala da ke damunta, sai dai amma tana kwance yanzu haka ba ta iya aikata wani abu face sai jinya wannan rauni nata. Lokaci guda sarauniya Sajina ta shigo ta riƙe ta, an ta ce mata, "Ya mahaifiyata, ya jikin naki?" Sarauniya Kaizarana ta an samu da cewa jikin da sauƙi Sajina, ya filin dagar? Ta ce mata filin daga yana ana tabga da ƙofar gabas da kuma ƙofar arewa. Sannan kuma ta kwashe labarin abin da wannan mikiya zo ta gaya mata dangane da Sammaratu da kuma abin da ke faruwa a cikin wannan masarauta ta Birrai. Take a lokacin sarauniya Kai Zaran ta bata umarni akan ta ziyarci manya-manyan wajajen da ake haɗa makamai na musamman da inda dakaru suke, kasancewa yaƙi yana nema ci su, domin kuwa waɗannan ƙwarangwal da kuma waɗannan aljanu da suka zagaye garin Babila sun dage. Take a lokacin sarauniya Sajina ta fito, yayin da ta kai ziyara wannan waje ta ga yadda ake aiki, sannan ta fito sansanin matanta na musamman da take ba su training da kanta. Waɗannan mata sun fi kowa gwanin cewa da iya harbi da kibiya da kare, kuma sannan su ne matakin farko da suke tare dukkanin wani farmaki ko firgici da ya shigo cikin wannan masarauta ta Babila. Da ka gansu kaga alama sun yi shirin yaƙi, ko babu tsoro, babu gudu da baya a tare da su. Ayarin rundunar mata suna yini suna training, sannan kuma su kwana suna training. In safiya ta yi su training ɗin harbi da kibiya, in dare yayi kwana suke suna gudu akan katanga, suna zuwa suna dawowa, suna cilla mashi, suna hawa igiya. Dukkanin wani training wanda ke saka musu rashin jin tsoro suna amfani da shi. A wannan daren ma sarauniyar Sajina ta bar umarnin an ɗebo waɗannan dakaru mata kimanin su 2000, an zuba su akan badala, suna leƙe kuma suna kula da dukkanin wani wanda zai kawo farmaki a cikin wannan dare. A can kuma masarautar sarauniya Medusa, sarauniya mai kan maciji, yau ce rana ta biyu da Kindara take fuskantar wannan jarabawa da ake mata. Wannan majami'a, wannan garkame jan jegar yana kwance yana bacci, shekara 3, shekara 4 kenan bacci bai tashi. Muddin ko ya tashi ko ya buɗe idansa, to ka tabbatar kalaci zai yi, ko kuma wanda kwanansa ne kare ya kawo ziyara wajen. A ƙarƙashin majami'ar akwai manya-manyan ƙwayaƙwai na wannan jegare a shirye, wasu a cikin rami, wasu a bakin baranda, wasu kuma a gefen wajen. Hakan yana da alaƙa da cewa ya tabbatar ba wanda isa ya shigo wannan majami'a, balantana ya ɗauki wannan kwai. Sai dai a yau kuma tunanin wannan jagare ya bambanta, domin kuwa an samu wata ta kasada, wato Kindara, ta shigo wannan majami'a ta ƙofar ba tana gudu cikin zafin nama, domin an riga an gaya mata bakaran motsi ne ke farkar da wannan jegare daga bacci ba. Cikin sauri ta wuf ta ɗauki wannan kwai, yayin da ta fita da gudu ta yi ƙoƙarin ta shiga ta ƙarƙashin ƙasa domin ta fito ta baya ta tsere daga cikin wannan majami'a da wannan jegare yake kwanci. Ina kafin ta ankara ɗauko wannan kwanan take da wuya, tuni wannan jigar ya farka yayin da ya yi dabara ya shawo kanta, kasance babu abin da yake da buri akai face ya kalace ita, ya haɗe ta a take a wannan waje da ita da kwan baki ɗaya. Ganin wannan jegar ya taso mata a fasace ya sa ta zura da gudu, in ta yi ta nan ishawo kanta ta nan, in ta ƙara koma ta nan wajen ishawo kanta. Ƙoƙari take ta samu ta fita daga cikin wannan majami'a, saboda ta tabbata ta da zarar wannan jegar ya samu wannan dama, to kwaje kwararon wuta, zunzurutun wuta a wannan lokaci. Ganin abin ya ci ya cin ya take an lokaci wannan jigar ya fara feso da wuta daga bakinsa, daga hancinsa, inda duk da haka Kindara bata hakura ba, ta dinga gocewa. In ta bi ta dama ya fesa mata hagu, in ta hagu ya fesa mata dama. Burin sai ya samu ya tattara ta a tsakiya ta yadda zai fesa mata wuta da ta gasu, shikenan kurin yayi kalaci da ita. Kafin wannan jigare an kara, tuni Kindara ta samu wata asiri da ƙofa ta cikin dutse yana ta fice, ya dinga fesa wuta wannan waje, ya dinga fesa wuta wannan waje, bisa tsammanin sa ko ya babbake ta, amma ina, sai daga baya gane cewa ta ɗauki wannan kwai kuma ta fita da shi. Fitowar ta ke da wuya Kindara ta tashi sama da wannan kwai, inda kai tsaye ta nufa cikin wannan masarauta ta Bokanya Mai Dusa domin ta kawo wannan kwai a matsayin jaraba ta biyu, sannan kuma ta shirin komawa gida.
Kafin ta an sai ta durgugi a sararin samaniya, tana ɗauke sai ta ga wannan jegar ya biyo tana fesa wuta, bai haƙura ba. Sai dai wannan karan an yi rashin sa'a, wannan wuta da ya fesa har ta ƙona wani ɓangare daga jikin Kindara. Take a lokacin ta ba ta tsaya yayin da ta daka wannan jegari tsawa, tsawa da ta sa gaba ɗaya fita daga hayyacinsa, ta ce ka saurara kuma ka ƙara fesa da wannan wuta. Take a wannan lokaci wannan jegari ya saurara ya risina yayin da ya ja baya ya durƙusa gare ta. Take a wannan lokaci ta hau kansa, sannan kuma ta ɗauko wannan kwatar kiyananta ta ce juya mu tafi mu je ka kan cikin masarautar bokanya Medusa. Take a wannan lokaci wannan jegare cikin ƙarfin tsiya saboda ƙarfin wannan ɗalasaman tsafi da wannan kururuwa da Kindara ta masa, ya juya ya nufi wannan masarauta ta sarauniya Medusa. Ga mamakin al'ummar da ke cikin wannan masarauta ta sarauniya Medusa, sai gashi ana magana cewa tuni an yi kalace da Kindara an cinye ta, domin sun tabbatar bar isa ta ɗauko wannan kwai daga cikin wannan masarauta ba. Sai ga wannan kwai na jegare ta dawo da shi hannunta. Bayan kwan ma sai gashi ta hawo jegaran kansa a matsayin abin hawa, ta shigo da shi zuwa wannan masarauta ta Medusa. Take wannan al'umma aljanu na masarautar Medusa suka tare Kindara, suna ihu suna shewa suna ce tabbas za mu biki saboda mun gaji da cewa ƙarfin ikon ki ya kai a biki. A can kuma wannan masarauta ta waɗannan birrika inda aka kama Samaratu, wato Aminiyar Sajina, sannan kuma aka raba ta da Daniela, an kama ta an kai ta wata majami'a inda ake kere-kere. Waɗannan birrika sun garkame ta a cikin wannan waje. Ta iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta samu ta ƙwace, amma abin ya gagara. Musamman abin da ya fita mata da hankali, ta ma kasa sanin wani hali Daniel da ke ciki. Rabon da ta gan shi yau yini na huɗu kenan, sai da ta dinga jin ruguyin ƙararraki da alama ana doke-doken ƙarafa da kwanuka, alama cewa waɗannan birrika wani abu suke haɗawa. Sannan tana jin iface-ifacen mutane daga ɓangare daban-daban. Cikin ƙanƙanin lokaci yau kwana 3 kenan Samara tana ta yawo a cikin wannan ma'aikatar, daga nan ta ɓulla nan, daga nan ta ɓulla nan, tana so ta gano wata hanya koya ne wadda ta iya ficewa daga cikin wannan kangi da wannan birrika suka saka ta a ciki. Ga mamakin ta a wannan yini na biyar sai ta ga wata siririyar hanya wacce ta haɗa tsakanin wasu ƙarƙashin ƙasa da wasu manya-manyan pipes wanda suke nuna alamar kamar iska ce take fita daga wajen. Take a wajen ta lallaba ta durƙusa, sannan ta dinga jan ciki a cikin wannan rami a hankali a hankali. Bayan ta ga kusan kimanin awa 4 tana tafiya ba ta aune ba, sai ganin ta bullo wajen gari daga cikin wannan hanya. Ta ji matuƙar farin ciki kasancewa ta samu nasara ta tsere. To amma kuma tafiya kaɗan tana fari a cikin sahara da daddare, sai ta hango wasu ayari na wasu birrika kimanin su biyar ɗauke da kayan silke na yaƙi sun nufi kanta gadan-gadan. Bayan da suka tsate musu magana, ta gabatar musu da kanta, sannan kuma su ma suka gabatar mata da kansu, sannan kuma sun shaida mata cewa su ba abokan gabar ta ba ne, ba kuma sun zo domin cutar da ita ba ne. Asali ma su abokan gaban waɗannan birrika ne wanda suka kama ta, sannan kuma suka yi garkuwar ita, sannan kuma suna tare da sarkin su wato Damundu, wanda gashi nan karasuwa. Ta ke a wannan lokacin Samara ta gaisuwa a wannan sarki nasu, ganin ya zo akan wani babban jigari da shirgege guduma ta yaƙi a hannunsa, sannan kuma ta gaya masa akan tana neman taimakonsa akan ta karɓo ɗan uwanta Daniela wanda ke cikin wannan masarauta ta waɗannan birrika. Sarki da mundin ya ansa mata da cewa mu ma yaƙi muke da su, ba za mu iya taimaka miki ba, sai dai mu je garinmu, daga nan mun shirya sai mu dawo. Duk wannan tattaunawa da suke, a gefe akwai wani ƙaramin biri fari yana kallon sa da kan dutse kuma yana sauraron duk abin da suke cewa. Gama wannan magana ke da wuya, waɗannan birrika suka ba wa Samara ta doki, suka ce ta hau domin su tafi kai tsaye zuwa cikin garin su, inda a nan za su zauna su yi shawara ta wace hanya ne za su dawo gaba ɗayan su su farmaki wannan masarauta, sannan kuma su karɓo mata ɗan uwanta wato Daniela wanda aka kama shi. Ga mamakin wannan ɗan ƙaramin biri, ganin sun gama shirya kuma sun tafi, yana daga cikin duhu yana kallon su lokaci mai tsawo, nan da nan sai ya janye, bai burki ba sai cikin gari. Can gefe ɗaya kuma tuni Samarata ta karasu cikin wannan masarauta ta waɗannan birrika wanda suka bata wannan gayyata. Ta hau kan doki a cikin wani babban kogon dutse wanda ke ɗauke da kayan alatu. Ta yi mamaki ganin waɗannan birrika, al'umma al'umma, dangi dangi, ga sanan maza da mata a zaune a cikin wannan kogon dutse. Da kaga yanayin yadda suke rayuwa, kasan suna cikin wahala da kunci da takura da kuma rashin kwanciyar hankali da kuma barazanar wani abu da yake da alaka da tashin hankali. Wayewar gari ke da wuya, can wannan masarautar ta birrika inda aka ma Daniela, sarkin yana zaune akan kujera, aka masa iso akan cewa ga Kal ɗan leƙen asirinsa ya dawo ɗauke da labari na musamman a gare shi. Sarkin ya bada umarni ce a shigo da shi mu ji menene kashi a wannan safiya. Shigo da Kal ke da wuya, ya durƙusa a gaban sarki yayin da ya kwashe labarin abin da faru a daren jiya gaba ɗaya gaya masa, sannan kuma ya shaida masa cewa Samarata ta gudu, suna ta tafi can wajen ɗaya ɓangaren birrika, suna haɗa baki domin su zo su farmake ka. Take a lokacin ya ba shi umarni ce ka ɗauki kunkuru na ka tafi a kansa, ka lallaɓa kunkurin, ya san dukkanin wata hanya da suke bi, ka je ka gano min shirin su da dukkanin abin da suke shirya. Da zarar ka gama ka kamun zama kyauta ta musamman wadda baka taɓa samun irin ta ba a rayuwarka.
A can kuma cikin babban birnin sarauniya Marishka, wato Bokanya, wacce ake ta wannan ta taɓurza a kanta, aljanu da kuma shedanin katankalisa suna cikin daji suna ta haɗa kayan yaƙi na katakwaye da tsanuka da dogayen igiyoyi wanda suke sa ran da su za su haura domin su shiga cikin wannan masarauta ta Marishka su karkashe mutanen ciki, sannan kuma su kamo ta su kawo katankalisu kamar yadda ke basu umarni. A wannan dare ne sai ga wasu rundunar ta aljanu akan wasu mugayen abubuwan hawa suna ƙara, suna ihu, suna kururuwa, suna dannuwa, yayin da suka ba da umarnin cewa katankalis ya ce a auka wannan masarauta a cikin wannan dare. Take a wannan lokaci wannan rundunar ta aljanu gungu-gungu suka danno, suna kukan kura, suna ihu, suna karaji, suka shigo ta ƙaramar ƙofa cikin wannan masarauta ta Bokanya Marishka, wanda dama waɗannan ƙauyuka tuni al'umma sun tashi. Da haka da suka shigo ba su da kowa a ciki ba, sai dai gidaje, babu kowa a ciki. Take suka samu tsanaka suka dinga ɗora akan manya-manyan katangogin wannan gari, wanda daga jikin nan ne suke sa za su tattaka su faɗa cikin wannan masarauta ta Bokanya Marishka. Haka aljanun suka dinga shirya waɗannan dogayen tsanuka masu tsawon gaske, waɗanda daga cikinsu mutum aljani zai iya tafiya ta kimanin kusan minti 5 a kansa kafin ya ƙarasa. Sai dai abin da ban sani ba, akan katangar wannan gari tuni da karu jama'ar sarauniya Mariska sun babbaka wuta, kuma sannan sun jira da kibiyoyi suna ta harbowa a cikin wannan gari na Bokanya Marishka. Daga duk lokacin da wani aljani ya kan wani tsani da ya hawa, sai dai kibiya ta faɗa a fuskarsa ko a cikinsa ko a idansa ko a kansa. Take a wannan lokaci yaƙi ya ɓarke tsakanin wannan ɓangare guda biyu. Aljannan suna hawa, sannan kuma waɗannan dakaru masu gadin masarautar Marishka suna fesa musu wuta, kuma sannan suna musu ruwan kibiyoyi. Kafin ka ankara waje ya tarnake, yaƙi ya garkame. Haka aka dinga ba ta kashi da ɗauki babu daɗi a cikin wannan dare. Ihu ake ana da guyi, sararin sama ta jajir, banda ruwan kibiyoyi babu abin da kake ji. A wani ɓangare aljanna suna kashe mutane, a wani ɓangaren su mutane suna kashe waɗannan aljanu baki ɗaya. Wayewar gari ke da wasu aka ji rugugin babban jigare baki kirin wanda ba a san ko daga ina bane. Kafin ka ankara sai ga wannan jigare ya dira a cikin tsakiyar sansanin rundunar wato ainihin sarkin Kwarangwal wanda yake taimakawa ka tankale su, yayin da ya dinga fesa wa Kwarangwal wuta babu ji babu gani, ya dinga fesa musu wuta babu ji babu gani wanda suke bakin wannan gari na Bokanya Samaratu. Kafin ka ankara gaba ɗaya wannan jigari ya ƙone duk ilahirin waɗannan aljanu da suke cikin wajen gari, yayin da ya dinga fesa musu wuta yana dukan wasu da jela yana tattake su. Kafin ka ankara ya tarwatsa wannan rundunar tasa gaba ɗaya, sun watse, wasu sun shiga cikin duwatsu, wasu kuma tuni sun nutse a ƙasa, wasu kuma tuni sun zama toka sun ƙone ƙurmus a wajen gari. Tsawon lokaci mai tsawo wannan jigar yana fesar da wuta, sai da tabbata ba wani mai rai da kenan a cikin wannan bakin gari na Bokanya Marishka. Take a wajen wannan jigari ita so kai tsaye bai birki ba sai a cikin garin Babila, wato masarautar sarauniya Sajina. Yana zuwa cikin wannan masarauta tun daga sararin samaniya ya dinga feso da wuta akan waɗannan aljanu da ke cikin wannan birni na Babila tun daga sama. Banda gudu babu wanda babu abin da waɗannan aljanu suke, duk inda ka ga sai daga suna zuba sai kashushuwan su, wasu suna gudu suna cin wuta. Tuni wannan jigar ya buɗe fuka-fukansa yayin da cika sararin samaniya ya buɗe bakinsa ya karkato da shi ƙasa ya dinga zuba wuta a cikin wannan birni na Babila. Duk da hakan a cikin wannan masarauta ta Babila waɗannan aljanu gudu suke, wato mutanen Katankale su da Abaraku Halakau, amma duk da hakan ba samu nasara ba. Rabinsu da kwataɗinsu gaba ɗaya wannan jigar ya ƙone su ƙurmus gaba ɗayansu, babu komai sai gawawakin su kwance a cikin wannan gari, wasu sun zama toka, wasu kuma sun san kame a haka. Ba iya nan ba, hatta manya-manyan sansani waɗanda Katankalisi ya kafa da mutanen shi da Abaraku Halakau Kwarangwal ɗan sarki, su ma duk wannan jigar ya bi su ya banka musu wuta tun a daren jiya, ya ƙona su ƙurmus. Da haka babu wani sauran abokin gaba ko wani abokin hamayya da ke kusa da wannan masarauta ta Babila ko kuma masarautar Marishka. Bayan da ƙura ta lafa, wannan jigari ije dawo, take sai gashi na ɗauke da sarauniya Dinaratu, babbar sarauniya, sannan kuma aminiyar Bokanya Kai Zarana, mahaifiyar sarauniya Sajina, sannan kuma sarauniya mai ƙarfin iko a cikin waɗannan masarautu guda bakwai. Kai tsaye ta nufi wannan masarauta ta Babila akan wannan bakin jigari, tana tafiya izza da ƙasaita da sarauta, da kaganta kaga alamar babu tsoro ko firgici, sannan kuma kwarjini a fuskarta. Hakan yana nuna alamar cewa ta shirya ƙalubalantar kowace irin matsala. A can kuma gida Najeriya, Shahida waɗanda waɗannan 'yan ta'adda suka kama ta a cikin jirgin ƙasa, tuni sun kawo da cikin garinsu, sun garkame ta a cikin ɗaki, sannan kuma sun saka ta a cikin Sel inda suke kulle mutane suna jiran abin da ke je ya zo, amma duk da haka ba sa barinta da yunwa, domin duk gari sanda gari ya waye sukan kawo mata abinci su bata ta ci, sannan kuma su bata ruwa. In ta gama sannan su mai da ta cikin wannan ɗaki su kulle ta. Kamar kowace rana yau ma gari ya waye, waɗannan 'yan ta'adda sun yi baje koli, sun zube abinci suna ta ci a cikin wannan gari nasu, hankalin su kwance. Daga inda Shahira take tana kallo su a cikin taga suna biki. Ga mamakin ta gefe ɗaya ga yara ƙanana suna ta wasan ƙwallo. In ka ga yadda yake rayuwa a cikin wannan ƙauye, yana nuna alamar cewa waɗannan mutane tamkar babu abin da ke damun su, ko ba su jin tsoron wani abu da zai iya zuwa ya zo ya takura musu ko ya tsorata su a cikin wannan gari. Daga inda Shahira take zaune tana iya gano mata ana ta dafa dafan abinci ana rabawa kusan duk safiyar duniya, kimanin kwana 4 kenan haka suke irin wannan tsari. In gari ya waye za a dafa abinci da yawa a dinga raba shi gida gida, ɗaki ɗaki, kwararo kwararo. Ga dukkanin alamu rayuwarsu babu wani firgici a cikinta. Wayewar gari ke da wuya, dattijuwar mata nan ta buɗe Shahida. Yayin da suka taho suna hira, Shahida ta ce masa, ya ki wannan dattijuwar mata, ki duba Allah, ki duba Annabi, ki taimaka mana samu na guje daga cikin wannan gari, saboda ina cikin tashin hankali da bala'i da masifa. Dattijuwar mata ta gaya mata cewa ni kaina ina da buƙata a cikin gudu, amma ki san da cewa babu masifa da bala'i irin yunkurin guduwa daga cikin wannan gari, domin ko dukkanin wannan daji a kewaye yake da wannan yan ta'adda, kuma dukkanin wani yunkuri da zaki domin ganin kin fita daga cikin dajin nan zai iya ba su dama su kama ki. Kuma ni a iya sani na ban taba ganin wanda ya shigo cikin wannan daji ya gudu ba, sai dai amma hakan baya nuna cewa ina hana ki ki gwada. In har zaki iya gwadawa, zaki iya gwadawa, sai dai ki san da cewa hatsarin gwadawa din ya fi rashin gwadawa, sannan kuma da zaki hakura da watakila hakan zai iya zamto shi abin da alheri a gare ki. Sannan kuma dattijuwar mata ta ƙara gaya mata, bara an gaya miki wani mummunan labari, kina sanar da cewa mutane wato ma'aikatan lafiya ƴan uwanku da ke jirgin ƙasa waɗanda suka gudu kusan kimanin mutum 10 sun kama su suna cikin wani ɗaki, sun kai sun garkame su kimanin sati guda kenan, banda duka da ukuba babu abin da suke musu. Ta haka ki kiyaye. Sannan kuma ina sanar da ke cewa a cikin dajin nan dukkanin wata hanya da ta iya fitar da ke sun zuba mutanen su akan bishiya suna gadi da dare da safiya da rana da yamma da daddare, ɗauke da manyan manyan bindigu, kuma dukkanin inda suka ji wani motsi da ba su gane shi ba babu abin da za su sai harbi ko su kai farmaki wannan waje. Don haka yana da matuƙar wahala gaske mutum ya iya guduwa daga cikin wannan daji. Sannan kuma karki ɗauka wai iyakacin da rani, hatta da daddare waɗannan 'yan ta'adda ba su haƙura ba. Kan duwatsu su ne, kwararo su ne, gangare su ne, bayan bishiyu su ne, yawo suke da daddare waje waje, duk wani abu da suka gane da ba su gane ba su kashe shi. Don hakan ni a iya sani na hanya ɗaya nake da zaki fita shine akwai wata babban tafki korama wanda ke kawo ruwa cikin wannan ƙauye, wanda da daddare wannan hanya in zaki iya binta za ta iya kai ki har wajen gari ta cikin wannan ruwa. Amma ki sani wannan ruwa akwai kadoji, sannan ga masifar sanyi, sannan kuma ga du, sannan kuma komai zai iya kasancewa. Amma na tabbatar ruwan ya bi ta ƙarƙashin wani kogon dutse wanda yake ɗauke da halittu masu ban tsoro a cikinsa, kuma sannan ba da tabbacin cewa wannan ruwan zaki iya bi da cikinsa. Ruwan yana da tsawo, yana da girma, yana da faɗi. Wataƙila in kika dage ko kuma tsoro bai mamaye ki ba zaki iya bi ta ciki. Sannan kuma in ki shiga ciki ki san da cewa ko mutuwa ce ko rayuwa. Jin haka yasa Shahira ta ce, dattijuwa, na rantsa miki da Allah sai na kwatanta bi da cikin wannan ruwan ko da zan mutu, domin da na zauna a wannan gari na ƙare rayuwa ta haka gwara in mutu cikin wannan wajen ko da zan mutu. A can kuma India, Ramlat, yar mai girma Mahi al'ummar ɗan gaske, zababben gwamnan jihar Kano, ta fito kasuwa ta India domin sayayya sarƙa kamar yadda suke alkawari da ita da Victoria. Ta jira Victoria domin su tafi tare, sai ta ga ta ɓata mata lokaci. Kai tsaye kuran ta fito ta shigo cikin kasuwa, yayin da ta zo kai tsaye cikin wannan kamfani ko kuma wannan shago domin siyan wannan sarƙa ta gwal kamar yadda ta tsara a wannan yammaci. Haka ta dinga zaga a cikin wannan kanti waje-waje tana duba domin ta ga sarƙar da ta mata daidai. Ta ɗauki wannan ta gwada, ba ta mata ba, ta cire. Ta ɗauki wannan ta gwada, ita ma ta ga ba ta mata ba, ta cire. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Victoria ta shigo cikin wannan kanti da fararen ka, yana ta ji an kira wayarta. Wace ce? Victoria ta ansa. Ellen ta ce mata Ellen ce take magana. Victoria ta ce mata, aka yi kika samu wannan lamba ta, ko me yasa kika kira ni? Ta ce ba shi ne abin da fi muhimmanci ba, ya kamata kisan na san wace ce ki, kuma ina sanar da abin da ya kai ƙasar India. Victoria ta ce mata, kai ki ƙara kiran wannan lamba, kuma ina ga miki in ki ƙara kiran wannan lamba za mu samu matsala. Ellen ta yi murmushi, baki san kowace ce ne ba ko dama matsala ce da sana kira ki, ina son sanar da ke cewa baki isa ki cutar da wannan yarinya ba. Victoria ta ce mata, ina sanar da ke cewa idan baki fitar ga harka ta da yarinyar nan ba zan zama ajalinki. Ellen ta yi murmushi, ƙarya kike yi, na fi ƙarfin ki kuma na wuce tunaninki, sannan kuma duk abin da yake ina kallon ki kuma ana sanar da ki, kuma lokaci ya zan datse ki daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan. Victoria ta ce mata, wannan shine kace na ƙarshe, ina gaya miki cewa ba za mu ƙara haɗuwa da ke ba ko ba za mu ƙara magana da ke ba, sai dai ɗaya na duniya ɗaya na lahira.
Gama wannan waya ke da wuya, Victoria ta datse wannan waya. Bayan sun fito daga cikin wannan kanti, da ita da Ramla kai tsaye suka shigo makaranta. Ta ce mata ya kamata mu wuce cikin demonstration room, wato ɗakin gwaji da kuma koyi harkar aikin lafiya, domin muna da jarabawa da safe. Kai tsaye su biyun suka shigo ɗakin lafiya, yayin da suka diresi irin na ma'aikata, suka shiga suka fara gwada ayyukan da aka ba su umarnin a cikin aji, domin aka za su yi jarabawa gobe da safe. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a cikin wannan ɗaki suna ta training, suna ta gwada abubuwa na harkar lafiya. Da kaga yadda suke wannan aiki, haka akwai alamar ƙwarewa a ciki, duk da kasancewar wato Victoria ba ma'aikaciya bace, ita ma ta kwatanta abin kamar yadda ya kamata. A can gefe ɗaya kuma babban headquarter ce ta hukumar 'yan sanda ta ƙasar India mashara gaba ɗaya. Kana ganin yadda ake aiki, ana shiga ana fita 'yan sanda, yana nuna maka alamar cewa babu wasa a wannan gari, sannan kuma babu wasa a cikin wannan headquarter ta 'yan sanda. A cikin wannan hedikwata ta 'yan sanda akwai ɓangare daban-daban, ɓangaren leƙen asiri da kuma ɓangaren haɗa manya-manyan bayanai da suke da alaka da hukuma. Waya ce ta ningi yayin da Binot ya daga. Binot din shine shugaban sashen kula da manya-manyan laifuka na wannan hedikwata. Ellen ce ta kira shi. Binot ya ce, "Ellen," ta ce, "barka da aiki." Ta ce, "Ina da buƙatar yanzu shigo cikin wannan hukuma, kuma ina neman password. Ina so in amfani da CCTV camera saboda ina so in saka tracking ya dinga min tracking din wata wadda nake bi a cikin wannan gari." Binot din ya bata ansa, "Ellen, wace take nema ka?" Ta ce, "Wannan doguwar magana ta da ba zan iya da kai awa ba yanzu, Binot. Abin da nake da buƙata shine kawai ka saita min security system ɗin da zan zo in aiki akai, sannan kuma ka saka min password. Da zarar kuma na shigo zan wuce kai tsaye, sannan kuma daga baya za mu zauna zan yi maka bayanin abin da ke faruwa." A to shikenan, ba matsala, yanzu zan tura miki da information ɗin da code ɗin. Kai tsaye Ellen ta shigo cikin wannan hukumar 'yan sanda, yayin da ta wuce cikin control room, tana zuwa ta tarar da cewa Binot ya mata setting ɗin office, ya kunna mata kwamfuta kuma sannan ya saita mata komai yadda ya kamata. Ta kai ta ɗauki lambar Victoria ta ɗora akai, sannan ta ɗauki kuma lambar Ramla ta ɗora akai. Hakan zai iya bata dama ta dinga tracking ɗin dukkanin motsin su da maganar su da dukkanin abin da suke aikatawa. A ɓangaren Abdallah kuma, yau sati 2 kenan cir, kwana 14 yana cikin wannan ƙauye wanda ke tsakiyar ƙungurmin daji, wato ƙauyen sa Amira, ƙauye mai ban mamaki daga cikin inda ya taɓa ziyarta a rayuwarsa. Sai dai alamun damuwa da rashin jin daɗi da kwanciyar hankali suna bayyana fuskarsa, kasancewar ya fara tunanin gida da mahaifiyarsa. Take a wannan lokaci ya to bakin ruwa inda ta da Amira a zaune. Bayan sun gaisa, ga mata cewa yana da buƙatar gaskiya zai koma gida, yana buƙatar je ga halin da mahaifiyarsa take ciki, sannan kuma yana buƙatar ganin Shahida, kasancewar yau kusan kwanansa 20 kenan rabansa da gida. Don haka Amiran ta ce masa, "Zan raka ka bakin gari ka tafi gida. Idan wata matsala ta faru ko kuma kaga wani abu da baka gane ba ko kuma wani abu makamancin haka, kar ka kira ni a waya, ka min text message ne, kuma ne maka alƙawarin duk inda kake zan neme ka, ko kuma zan turo mutanen mu su taimaka maka." Bayan da suka sallama da ita, ya hawo kan dutse ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, kimanin tafiya kusan kwana 3 kenan yayi akan wannan dutse kafin ya gangaro ya fito waje ta yadda zai samu dama ya ɗauki hanya da ta kai shi cikin gari inda al'umma suke. Tafiyar ta kasance tafiya ce mai ƙalubale, domin idan dare sai ya hau kan bishiya, sai ya zauna yana ɗan gyangyaɗi haka, da zarar ya ji motsi ya buɗe idonsa, kasancewar ya san daji ne mai ɗauke da mugan halittu, da haka ba zai ɗauke lokaci mai tsawo yana wani bacci ba. Yakan kwanta akan bishiya tsawon awa 1, awa 2, ɗan huta, ɗan gyangyaɗi, da gari ya waye sai ya karasa. A yini na biyar yau kenan, Abdallah ya shigo cikin garin su, da aka al'ummomi da dama ba su gane shi ba, kasancewar ya shigo da kaya da kuma shiga irin ta waɗannan mutane na garin su Amira. Sai da yawa mutanen gari suna kallon sa, wanda suka nuna alamu kamar sun gane shi. Shigowarsa gida yake da wuya, ya mahaifiyarsa ta tarbe cikin murna da farin ciki, kasancewar ta gane shi, ta yi kuka, ya share mata hawaye, sannan kuma ta dafa masa abinci, ta ɗauka tana bashi, tana tambayar sa abin da ya faru. Ya kwashe labarin abin da ya faru gaba ɗaya ya gaya mata, sannan kuma ya gaya mata halin da ake ciki da kuma yadda samu isilalo ya zo gida domin ya ganta, da kuma sanin wani hali Shahida take ciki. Daga nan kuma ya ɗauko wayarsa, akwai lamba ta musamman da shi da ta bashi akan cewa dace kira ta da sanda da gida. Yana kiran lambar ta ringin sau ɗaya, sau biyu ba ɗaga ba. Ya ƙara gwada lambar karo na biyu ko za a samu a dace, bisa tsammanin masoyar tasa za ta ɗaga. Yana ɗaga sai ji murya wani ƙato ya ce, "Me wannan wayar tana hannun mun sace ta, mana cikin daji, kuma sai an kawo naira miliyan 10 za mu sake ta." Abdullahi ce masa, "Da wa nake magana ne?" Ya ce, "Kar ka ƙara kiran wannan lamba an baka shirya ta turo wannan kuɗi ba. In kuma ka shirya, za a ga maka yadda ka wannan kuɗi da kuma inda ka wannan kuɗi, ka zo karɓe ta." Ya ƙara kira karo na uku, ne ƙara ɗaga. "Baka ji abin da aka ce maka ba ko?" A can gefe ɗaya kuma, hukumar tsaron Najeriya tuni Suna tracking, sannan kuma suna da kunnen ɗin wannan kiran da ake, sannan kuma suna sauraron wannan communication da ke faruwa tsakanin Abdallah da waɗannan 'yan ta'adda da suke cikin wannan daji na ihun kabanza, wanda a ciki ne aka kama Shahida da kuma waɗannan ma'aikatan lafiya wanda ake neman su kimanin sati 2. Take a wajen in charge ɗin ta ɗauki waya ta kirawo, yayin da lambar brigadier ɗan gwaggo ta ringing a cikin bariki. Ya ɗaga, ya ake ciki ne? Ta ce, ranka daɗe, yanzu mun ji ana communication tsakanin Abdallah daga cikin wani ƙauye, sannan kuma da waɗannan 'yan ta'adda da suke cikin wannan daji, saboda mun gane murya kuma mun ji yana magana akan Shahida. Ya ce, na gode da wannan information naku, kuma ina buƙatar ka turo min tracking point a daidai ina wannan information ɗin waya nasu yake a cikin wannan ƙauye nasu da kuma inda yake magana a cikin wannan daji, domin ina buƙatar sanin me yake faruwa. Ta ce an gama. Take a wajen ya ɗauki waya, yayin da ya kira wata lamba, ita ma ta ringing sau ɗaya, sau biyu ba ɗaga ba, sannan ya ƙara kira karo na uku, sannan aka ɗaga. Wata ƙaƙƙarfar inyamura ce take cikin ɗakin tiren da kan sojoji ta ɗauki waya. Ranka daɗe, Banasariya ce take magana. Ya ce, Banasariya, kina ina? Ta ce, ranka daɗe, ina cikin dajin Sambisa wajen training. Ya ce, ina buƙatar ki shigo abin hawa ki dawo Kano daga nan zuwa awa 24, saboda akwai assignment na musamman da nake so zan baki, ko babu wanda zai iya wannan assignment sai ki. Ta ce, to ranka daɗe, ga nan towa. A can kuma ƙasar India, washe gari da safe, Ellen ce ta ɗauka mota ta alfarma, wato Bugatti, mota mai tsada sannan mai daraja, mataki na farko a duniya. Kai tsaye tana gudu akan titin ƙasar India wanda zai haɗa ta kai tsaye da headquarter tattara bayanai da ayyuka na musamman na sirri, wato CIA, wanda ke cikin garin India. Bayan mota ta tsaya ta a cikin gareji ta park, motar ta buɗe, yayin da Ellen take ciki a zaune tana ta calculation, sannan kuma tana lissafi ta ina ya kamata ta fara Binot bayani dangane da hakikanin abin da shigo da ita cikin wannan aiki. Fito take da biyar shiga cikin lifta, yayin da Binot ya kira ta, har yanzu ban ga kin karaso ba. Ta ce masa, kai haƙuri Binot, ka sani da cewa duk sauran da nake saboda ina so in zo in same ka mu tattauna akan magana wannan kitsi ne, amma ina da buƙatar mu haɗu da kai a ɗaki na gilas na musamman domin ina buƙatar sirri da kai akan wannan aiki. Cikin yan mintuna kaɗan Binot ya fito. A yayin da suka ɗaita sai ga ya ce, Ellen, me ke faruwa? Ta ce, Binot, ina so na sanar da kai cewa wannan mata daga ganta yar ta'adda ce, sannan kuma turo ta aka domin ta kashe ko kuma ta kama irin gidan gwamna mai al'umma dan gaske, gwamnan jihar Kano, sannan kuma an bani assignment ɗin kare ranyan da ina buƙatar taimako ka akan wannan al'amari. Ya ce mata, in dan wannan ne kake samu ala ba sai kin ji da kanki ba, saboda aikin ya karmi kwai yan sanda mata guda biyar da nake warewa ne irin wannan aikin ya faru su nake turawa, sannan kuma ya kamata su je su fara investigation akan wannan al'amari. Sannan kuma akwai yan sanda daga cikin yan sanda ta musamman, wato Sanjita, ita ma kuma na gamsu da aikinta, kuma sannan duk wani aiki irin wani ita nake tura. Sanjita ma yanzu haka ta to cikin head office, kuma ne mata waya zan haɗa ta da wannan yan sanda domin su je su bincike akan wani al'amari, su zo su ga mana abin da ke faruwa. A daren wannan rana kuma a gefen ruwa, Ramlat ta fito bakin ruwa tana zaune tana kallon yadda ake ta wasan gargajiya Indiya tsakanin maza da mata. Kasancewa yau tana ɗaya daga cikin wasan ranakun da ake gudanar da irin wannan wasa a wannan bakin ruwa. Tana daga gefe a zaune akan kujera, ta saka face mask, kasancewa akwai ɗan sanyi a Indiya fiye da yadda ake sanyi a Najeriya in dare yayi. Daga can gefe, ga mamakin Ramlat, sai ta ga 'yan sanda mata sun to kai su biyar daidai inda take zaune, da alama kamar wajen ta suka zo. Don haka ba ta mamaki ba, kasancewar ta san ita ba da san kowa ba, kuma babu wani abu da ya haɗa da ko a cikin wannan gari na India. Bayan da 'yan sanda suka zo suka buƙaci suna buƙatar su yi magana ita, ta taso ta koma gefe. A yayin da suka suke tambaye ta cewa suna da buƙatar ta gaya musu ina ƙawarta take, Victoria, wadda suke tare da ita a cikin makaranta. Ta ce musu, ai a makaranta kamata ku neme ta, ba a wajena ba, kuma ni ban san wani abu kanta ba. Suka bata labarin cewa to hakikanin ta ta'adda ce, kuma neman ta ake ruwa a jallo a garin India. Ta ce gaskiya ban san wannan ba. Suka ce an bani umarni mu to tare da ke mu kai ki division. A can gefe ɗaukar Victoria ta saka kaya na musamman ɗauke da bindiga ta sniper, yayin da take a bakin wannan ruwa tana gano su, sai ta gano wani ƙaramin gini wanda babu kowa a cikinsa. Hakan ya bata dama ta tattaka ta shiga ciki, ta leƙo ta taga, ta kafa wannan bindiga, ta saita waɗannan 'yan sanda daga inda suke magana ba tare da suka sun ankara ba. Kafin ka ankara sai ƙara harbi da rugugin bindiga ya fara tashi a wannan waje. Waɗanda suke fati a gefen ruwa, 'yan mata sai gudu, wannan suna karo da juna suna faɗuwa, idan ba ka yi ba ni waje. Kafin ka ankara tuni Victoria ta zazzagar da waɗannan 'yan sanda mata guda biyar a ƙasa, gaba ɗansu ta nakasa su, sun kwanta a cikin jini suna shure-shure suna neman mutuwa, ga dukkanin alamun su bawa da cewa harbi wanda zai iya tashi. Kafin ka ankara gaba ɗaya wannan 'yan sanda sun mutu. Tuni ita kuma Ramlat ta tsalle ta faɗa cikin ruwa saboda jin ƙar harbi, bata san daga ina ba ne, tana neman rayuwarta domin ita ma tana tunanin kamar a gaba harbin zai iya faɗuwa kanta. Haka ta shiga cikin wannan ruwa tana ta galamniya. Tuni al'umma da ke bakin ruwa sun kira 'yan sanda sun gaya masu abin da ke faruwa. Lokaci kaɗan sai ga motocin 'yan sanda na kusan mota shida zuwa bakwai sun darfafo bakin wannan ruwa, suna gudu suna jiniya suna ƙara domin su kawo ɗauki wannan waje. A can gefe ɗaya kuma Inspector Sanjida ce tana ta gudu akan babur ɗinta, kasancewar ta an bata labarin cewa an kwantar da 'yan sanda mata guda biyar tun an tura su barzau. Gudu take akan babur ɗinta babu je ba gani, tana da burin ta zo ta ritsa abin da ke faruwa daidai wannan lokaci.
Ƙaro so 'yan sandan ke da wuya suka ɗauko bindigu, yayin da kai tsaye suka zo suka kwaban ɗin wajen, suka zagaye inda aka tabbatar musu daga nan harbi yake fitowa, wato daga wannan husumiya da ke bakin ruwa. Take a wajen 'yan sanda suka dinga harbi kan wannan husumiya, babu ji babu gani, suna harbi ana harbi, suna harbi ana mai musu da martani, wato Victoria tana mai musu da martani daga cikin wannan waje. Tsayawan Inspector Sanji take da wuya ta buɗe mota ta ɗauko bindigar bazuka, bindiga mai ɓaro gida mai nisan zago, yayin da ta durƙusa a bakin wannan ruwa, ta ƙara matsuwa, ta saita daidai inda wannan majami'a take, a yayin da ta harba igwa matakin farko, ta ƙara harbawa, ta ƙara harbawa har sau uku, yayin da kai tsaye wannan makami mai linzami ya tafi bai birki ba ko ina sai a ƙasan wannan husuma. Matakin farko idira wajen bindiga, ta ƙara harba na biyu, ƙara bindiga, sannan ta ƙara harba kashi na uku. Kafin ka ankara tuni wannan waje ya bindiga, wuta ta kama, tuni ya rushe gaba ɗaya ilahirinta daga sama har ƙasa. Sai dai amma ina, tuni Victoria daga baya ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa, kuma sannan ta danna nutsu a cikin wannan ruwa, kuma ta can gefe inda zai haɗa ta da wani bakin wani dutse wanda ke tsakiyar wannan ruwa, wanda haka shi zai bata dama ta tsere 'yan sanda ba tare da sun ganta ba, ko ba za su iya gane inda ta bullo ba.